Wanda ya kashe mutane dubbai an sani, hanya ta rashin imani, a gaban mutum a kama mutum, a kama matar shi, a mata fyaɗe, a ma'yar shi fyaɗe, a ƙona gidan shi, a shiga masallaci a yi fyaɗe, a tashi garuruwa, a kashe talaka, a kashe mai kuɗi, a kashe bawa, a kashe sarki, sannan a ce a yi sulhu da wannan. To za a ce gobe ko wani zai fito wallahi. Sabo gobe wani zai fito, domin ya ga abin da wannan yayi ya ci riba kenan, to shi ma zai fito. Akwai wani faifan bidiyo da ya fito ko na wani daga cikin jagororin 'yan ta'adda wanda ake ce ma, me yake da suna, Bello Turji, ya magana akan cewa suna sulhu da gwamnati, za a aje makami, za a yi kaza, za a yi kaza, har a ciki yana faɗan yau muna 7 ga watan August, kaza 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 da sauransu. To a kowane lokaci, kamar yadda muka sha faɗa, ba mu ce ka ai sulhu ba, sulhu alhairi ne, amma akwai sulhun da sai an yi abin da ake kira a musulunci da raddul mazalim, wanda aka zalunta a ɗauki abin da aka zalunce shi a mayar mushi da kayan shi. Ana sulhu in mutum ya cuce ka, kuka samu wani abu na saɓani, a daidaita ku, a ce ka biya shi, ko kuma har ma a Hausa akan ce a raba asara. In an gaba zai iya ba, sai a ce to yanzu a yi sulhu, kai kai haƙuri tunda ka fi ƙarfin abin, ya baka kaza, a raba asara. Haka ne ko? To wannan sulhun shine sulhun da yake da amfani. Amma sulhu irin wannan, mutum ya shekara da shekaru yana kashe mutane, ya tashi ƙauyuka, ana sallah an kashe mutane, an yi ma mata da yawa fyaɗe a cikin masallaci, an ƙona ƙauyuka, an kashe mutane daga talakawa zuwa sarakai. Ba kashe sarkin Gobir ba kwanakin baya? Ba a yi kama sarkin Bunguda kwanakin baya ba? Ba a kai ma sarkin Talata Mafara ne ko ina ne, ba a kai mai hari ba? Duk fa an yi wannan. To yanzu shi kenan sai a ce wanda duk yayi wannan ta'addancin yau, wai ya fito yana maganganu akan Sheikh Murtala Asada na Sokoto cewa yana son a ci gaba da rikicin ne, bai son a yi sulhu, bai son kaza, bai son kaza. Maganar gaskiya, irin waɗannan Allah ya gaya mana da ake sulhu da su Alƙur'ani. Allah ya gaya mana da ake sulhu da su. Allah ya ce mana, inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu. Sakamakon waɗanda suke bauɗewa su koma su yaƙi Allah, su yaƙi manzan Allah, ko kuma su yaƙi jama'ar Allah ko jama'ar manzan Allah, wayas auna fil ardi fasadan, su watsa fasadi a bayan ƙasa, me sakamakon su? Ayyuqattalu, kashe su ake, inji Allah. Na ɗaya kenan. In an musu sauƙi, au yusallabu, ko a gicciye su, yadda ka san ana cross haka za a gicciye mutum. Na biyu kenan. Au tuqadda aydihim wa arjuluhum, ko kuma a yanke hannayensu da kafafuwansu, min hilafin, ta saɓani, a yanke hannun dama, a yanke kafa hagu. Wannan ayar Alqur'ani ne fa, haka Allah ya faɗa. Aw yanfu min al-ardi, ko kuma a kore su daga ban ƙasa gaba ɗaya ya zama ba su. Zalika lahum khizyun fil hayatid dunya. Allah ya ce wannan ya yi musu haka ne domin ya zamanto sakamakon zaluncin da suka yi, su ɗanɗani baƙin ciki a rayuwar duniya. Walahum fil ahirati azabun azim. A lahira kuma suna da azaba mai girma. Amma wannan magana da ake yi na magana wai wanda ya kashe mutane dubbai an sani, hanya ta rashin imani, a gaban mutum a kama mutum, a kama matar shi, a mata fyaɗe, a ma'yar shi fyaɗe, a ƙona gidan shi, a shiga masallaci a yi fyaɗe, a tashi garuruwa, a kashe talaka, a kashe mai kuɗi, a kashe bawa, a kashe sarki, sannan a ce a yi sulhu da wannan. To za a ce gobe ko wani zai fito wallahi. Sabo gobe wani zai fito, domin ya ga abin da wannan yayi ya ci riba kenan, to shi ma zai fito. Wannan adalci shine a tsaida haddi a kansu, kuma gwamnati ta daina wani nuku-nuku. Ɗazu nake karantawa a jaridar, a shafin Deutsche Welle, gwamnonin Najeriya sun kashe kuɗi fiye da naira biliyan, ina ganin kusan 180 suka kashe a cikin shekaran nan kawai. Wannan kuɗin sun kashe su ne fa wai a tafiye-tafiye ƙasashen waje. To me amfanin wannan tafiye-tafiyen? Akwai gwamnan Jihar da aka faɗa a nan kusa daga cikin jihohin da suke kusa da jihar Kaduna, ya kashe naira kusan biliyan ko 5 da wani abu ne a tafiye-tafiye. Amma kuma tafiye-tafiyen da ya yi, duk inda ya je, abinda suka zo suka zuba hannun jari, abinda suka zuba bai wuce naira miliyan 180 ba. Shi kuma ya kashe biliyan 5. To me amfanin wannan? To ya kamata su san abin da ya kamata. Duk waɗannan wanda aka tasa suka zama 'yan gudun hijira, wajibi gwamnati ta taimake su, wajibi gwamnati ta biya su haƙƙinsu, wajibi gwamnati ta kare musu martabarsu, wajibi wanda suka yi laifi a musu hukunci. Wannan shine adalci.